Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan bidiyo. Zan yi ƙarin bayani ne akan wannan MPL Pro application ɗin na gaming app wanda ake samun kuɗi da shi. Idan baka yi register ba, ka duba description, na ajiye link zai kai ka kai register. Idan baka iya register ba, ka duba bidiyo na na baya. Na yi bidiyo yanda za ka yi ka register da kuma yanda za ka yi ka samu kuɗin da za ka yi amfani da shi wajen yin game. So yanzu abin da zan nuna muku shine yanda za ka yi withdraw, yanda za ka yi binding card ɗinka, yanda za ka sa account ɗinka domin wajen yin withdraw. Idan kana so ka yi binding account ɗinka, idan ka tafi nan wallet zai kawo ka nan, sai ka danna akan nan withdraw. So idan har baka yi adding bank card ɗinka ba, idan baka sa bank details ɗinka ba, zai nuna ma sai ka sa sannan ya kawo ka nan gurin. Sai ka zaɓi bankin ka, ka sa account number ka, ka sa sunan da yake jikin bankin ka, sai ka danna confirm. In ka danna confirm zai dawo da kai nan. So sai kuma ka zo ka sa amount na kuɗin da kake so ka cire a nan. So yanzu ina da 244 ne, so I'll just withdraw kuɗin da nake da shi. So just hold on. So kamar yadda kuke gani, kuɗina successfully ya shiga, gashi nan sun min email cewa ya shiga, sai in jira su min alert. So idan kuka duba, idan na tafi nan transaction history ɗina, kuɗin da na cira, na shiga nan add cash and withdrawal. To idan kuka duba nan add cash, alhamdulillah, ga kuɗina nan ya shigo ₦244. So idan kuka duba a nan history na add cash, ban taɓa sa ko sisi ba, ko sisi ban taɓa sawa ba. Kun ga ban taɓa yin asara ba kenan. Sannan kuɗaɗen da na yi withdraw ga su nan. Na yi withdraw na 244 shine yanzu gashi can ya shiga account ɗina. Na yi withdraw na 190, na yi withdraw na 720, na yi withdraw na 115, ga nan 675, 115 and 75. Sannan a wani wayoyin ma na yi withdraw sosai da sosai, ba iya wannan account ɗin nake amfani da shi ba. Amma wannan shine dai main account ɗina, kuma duk wannan za ka fi ni samu saboda ni ban iya playing ludo ba. Sai dai in samu wani ya mun playing, sannan idan na ci in zo in yi withdraw ɗina. So akwai logics da na nuna yadda za ka yi kai playing game ka samu kuɗi ba tare da ka yi deposit ba. Idan ka duba bidiyo na na baya, sai ka tsaya ka kalle shi, kar ka skip na kowane part. Na nuna yanda za ka yi ka samu wannan add cash ɗin ba tare da ka sa ba. Kawai referral za ka yi. In kai referral suka baka shi, sai ka yi playing game, zai dawo nan. Idan ya dawo nan, sai ka je ka yi withdraw ɗin kuɗinka. Amma shawarar da zan baka, duk abin da ka samu ka gan shi ya dawo nan, kar ka ƙara yin amfani da shi wajen yin playing. Kawai ka je ka yi withdraw kayanka ko da ace ₦100 ne. If not, za ka yi asaran ta saboda kana sa ta ka ce za ka ƙara yin playing, maybe kuma su baka mai wahala, ka je ya ma check up a ludo ɗin. So at once ka ga kuɗinka ya haura nan, so kawai advisably ka je ka cire kuɗinka, kar ka tsaya ka ce sai ka ƙara neman wani. Kawai dai idan kana so ka ƙara samun kuɗi, ka je ka ƙara samun wata wayar ka yi referral domin ka ƙara samun wannan kuɗin. Kar ka manta idan za ka yi register, ka yi amfani da referral code ɗina. Ga referral code ɗin kamar yadda kuke gani, R8LYNWXRK, shi za ka yi amfani da shi. Idan ka duba link shi ma na ajiye. Idan ka yi download application ɗin ta link ɗin da na ajiye already, ba sai ka sa ba, automatically zai apply. Thank you, na gode.